Tuhumi wani jami'in gwamnatin Mali a ƙasar Cote d'Ivoire. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake ƙaddamar da jerin takunkumi a jerin haraji kan wasu ƙasashe. Amurka ta ƙaƙabawa dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sababbin takunkumi. Mahukuntan ƙasar Cote d'Ivoire sun tuhumi wani jami'in gwamnatin Mali da suka kama a ƙasar da laifin cin zarafin shugaban ƙasar su Alassane Ouattara. Lauyan ɗan majalisar dokokin gwamnatin mulkin sojan ƙasar Mali Mamadu Hawa Gassama shi ne ya sanar da hakan bayan da aka cafke shi a Cote d'Ivoire a farkon wannan wata na Yuli da muke ciki. Cafke ɗan majalisar tare da tsare shi a wani gidan kaso da ke Abidjan, babban birnin ƙasar ta Cote d'Ivoire, na zuwa ne a daidai lokacin da dangantaka ke ƙara yin tsami tsakanin ƙasashen biyu da ke yankin yammacin Afirka. Cikin wata hira da aka yi da shi a wata kafar yaɗa labarai ta Mali a watan Satumba na 2022 ne dai Gassama ya soki shugaba Ouattara na Cote d'Ivoire tare da ayyana shi a matsayin maƙiyin Mali. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gana da shugabannin wasu ƙasashen Afirka biyar a daidai lokacin da ya ƙaddamar da yaƙin kasuwanci da ke yin barazana ga ƙasashe masu tasowa da suka dogara akan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. Trump na karɓar bakuncin ƙasashen Gabon da Guinea-Bissau da Liberia da Mauritania da kuma Senegal domin tattaunawa da kuma cin abincin rana a fadar sa ta White House. Wani jami'in fadar gwamnatin ta White House ya sanar da cewa tattaunawar za ta mayar da hankali kan samar da damarmakin hulɗar kasuwanci. A yanzu dai ƙwararru kan nahiyar Afirka na dakon Donald Trump ya sanar da ranar da za su gudanar da babban taro da shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka da ake sa ran zai gudana a watan Satumbar wannan shekara. A nan kuma shugaba Donald Trump na Amurka ya tura wasiƙa zuwa ga ƙarin wasu ƙasashe shidda da ke nuna matakin ƙarin haraji daga 1 ga watan Agustan da ke tafe. Waɗannan ƙasashe da sabon tsarin harajin na Trump ya shafa, kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, sun haɗar da Philippines da Brunei da Moldova da Algeria da Iraki da kuma Libya. Algeria da Libya da Iraki za su fuskanci kaso 30 cikin 100 na kuɗin haraji, yayin da Brunei da Moldova ke fuskantar barazanar kaso 25 cikin 100 kowaccensu, kana Philippines ke fuskantar kaso 20 cikin 100. Wannan na zuwa ne kwanaki 2 bayan da ya aike da irin wannan saƙo ga wasu ƙasashe 14, ciki har da manyan abokan Amurkan Japan da Koriya ta Kudu. Yana mai shaida musu cewa su shirya fuskantar ƙarin harajin kuɗin fito har sai an cimma sabuwar yarjejeniyar kasuwanci a tsakaninsu. A nan kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa tattaunawar da suka yi da shugaban Amurka Donald Trump yayin ziyararsa ta mayar da hankali ne kan ƙoƙarin ƙwato Isra'ilawan da ƙungiyar Hamas ke garkuwa da su tun a watan Oktobar bara. Netanyahu ya wallafa a shafinsa na X da baya ka fi sani da Twitter cewa sun kuma tattauna abin da ya biyo baya da kuma nasarorin da suka cimma kawo yanzu a rikicin kwanaki 12 da suka yi da Iran. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Gwamnatin Amurka ta sanar da sababbin jerin takunkumi da za su shafi manyan hanyoyin kuɗin shiga na rundunar dakarun juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran da ke ƙasashen ƙetare. Ma'aikatar kuɗi ta Amurkance ta sanar da hakan, inda takunkumin zai shafi kamfanoni 22 da ke Hong Kong da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Turkiya. Ana dai zargin waɗannan kamfanoni da shiga tsakani wajen yin cinikin man fetur ɗin Iran. Cinikin kuma da ake zargin yana amfanar rundunar ta juyin juya halin musulunci, wato Revolutionary Guard. Iran dai ta kwashe shekaru masu tarin yawa a ƙarƙashin jerin takunkumi na ƙasashen yamma, kuma Amurka ta sha saka mata su akai-akai da nufin ƙara mata matsin lamba a daidai lokacin da suka yi ƙwarya-ƙwaryar rikici da Isra'ila. Takunkumin da mafi akasari ake ƙaƙaba mata shine fannin shirinta na makamai masu linzami. Sai dai a tsawon wannan lokaci rundunar ta juyin juya halin musulunci ba wai ƙarfi kawai ta ƙara na soja ba, ta ma faɗaɗa tsarinta a fannin tattalin arziki, da rahotanni suka nunar cewa cikin abubuwan da ta mallaka har da otel-otel da kuma kamfanonin jiragen sama. Ƙungiyar 'yan tawayen Houthi na Yemen da ke samun goyon bayan Iran ta ɗauki alhakin harin da aka kai a kan wani jirgin ruwan dakon kaya a tekun Bahar Maliya a Litinin ɗin wannan mako. Harin na zaman na biyu da suka kai a tekun na Bahar Maliya cikin sa'o'i 24, kuma har kawo yanzu ma'aikatan ceto na ƙoƙarin lalubo sauran ma'aikatan jirgin ruwan da suka nutse bayan da jirgin ya nutse sakamakon harin.
Jirgin ƙirar Eternity C da ke ɗauke da tutar ƙasar Liberia ya lalace sosai sakamakon harin da 'yan Houthi suka kai masa da ke zaman harinsa na farko akan jirgin ruwan dakon kaya a wannan shekara. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Latifa Mustapha Jafar ta fassara ta kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu za a je a Najeriya, al'umma na bayyana damuwa kan wani rahoton hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ya bayyana cewa sama da mutane 1000 ne ayyukan ta'addanci ya sanadiyar rayukansu a watanni 6 na farkon shekarar nan ta 2025. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafi da shirin Taɓa Ka Lashe da kuma shirin Mutum da Duniyarsa, amma za mu fara da jigon wannan yammaci. Masana harkokin tsaro a Najeriya sun ba da shawarar cewa ya kamata gwamnatin jihar Filato ta horar da jami'an tsaro 'yan sa kai domin su riƙa taimakawa wajen magance matsalolin tsaro da ke addabar jihar. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga da ke aukuwa a wasu yankunan jihar. Wakilinmu na jihar Filato Abdullahi Maido Kurgui ya yi mana nazari kan wannan lamari, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Jos.
Jihar Filato dai ta sha fama da rigingimu na kabilanci da addini, lamarin da ke janyo hasarar rayuka da dukiyoyin al'umma. A dangane da haka ne ma ake ci gaba da samun shigar matasa cikin ƙungiyoyin sa kai domin taimakawa wajen magance waɗannan rigingimu. To ko shin me yasa aka kasa magance wannan matsala ta rigingimun jihar Filato? Sha'ibu Zakari Lamba mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a Najeriya.
To rigingimun da suke faruwa a jihar Plateau sun kasu kashi biyu ko uku. Na farko akwai rikici na bambancin addini da kabilanci wanda miyagun 'yan siyasa su suke rura wutar haka. Amma abin da ke faruwa a ƙauyuka can, musamman karamar hukumar Wase da Kanam, rikici ne wadda 'yan ɓata gari ko kuma 'yan bindiga daɗi sukan kai hari kan mai uwa da wabi saboda dukiyar da ke gurin. Domin ƙasar Wase da Kanam ana kiwo, guri ne yake da yake da arziki. Saboda haka wannan 'yan ɓata gari sukan zo ne saboda wannan dukiya da ke gurin na ma'adinai. To amma nan wanda ke faruwa nan cikin gari haka da sauransu ya sha bamban ƙwarai da gaske.
Idan na fahimce ka kenan, rigingimun da ke faruwa a can kudancin jihar Filato ya saba da wanda ke faruwa a nan arewacin jihar Filato.
Ƙwarai, ya sha bamban nesa nesa. Shi yasa muke ta kira kira cewa lalle ilalla a kafa sansanin jami'an tsaro, wato na soji, sannan wayannan 'yan banga da suka ba da rayuwarsu, tunda ba kuɗi ake biyan su ba kamar yadda aka kashe wasu, kaga ba diya za a biya ba, to akwai buƙatar a horar da su su san makaman aikin.
Tashin hankali na baya-bayan nan dai shine wanda ya auku a tsakanin ƙauyukan Kukawa da Bunyum, inda rahotanni suka nunar da cewar an sa rayukan mutane da dama yayin gama tsakanin 'yan ƙungiyar sa kai wato vigilante da 'yan bindiga waɗanda suka yi ƙoƙarin shiga yankin. Malam Isa Ya'u wani mazaunin yankin ƙaramar hukumar Kanam ne, ya min ƙarin bayani kan aukuwar lamarin da ma adadin mutane da suka rasa rayukansu.
Sun kashe mutane 9, sun kuma ji ciwo da dama, da wasu ma har yanzu ba mu ga wasu ba tukunna. Sai kuma waɗanda muka samu gawansu mutane 4 wanda suka gudu kenan da harbi a jikinsu. Amma an ji ciwo mutane da dama da dama sosai. Sai kuma waɗanda aka ritsa a shago, suka kulle shagon, suka kunna musu wuta, waɗannan kan ba a san ko guda nawa bane. Domin garin ba ɗan sanda, ba mu ko soja ko wani hukuma mafi kusa, sai dai bashar ko kamfanin zira.
Yanzu haka dai matasa da ke karamar hukumar Wasai wanda ke makwabtaka da karamar hukumar Kanam su ma sun himmatu a ƙoƙarin kare yankin nasu daga har-haren 'yan bindiga, kasancewar a lokuta da dama mazauna yankin Wasai na fuskantar munanan hare-hare daga 'yan bindiga. Malam Shafi'u Sambo jagoran matasa ne a yankin Wasai, ya ce sun yi taho mu gama da 'yan bindigar a farkon wannan mako.
Wayannan mutane wanda ana kiransu bandit su ne suka addabe mana a ƙaramar hukumar Wase, suka hada zuwa Kana. Muka kira yan uwa daga karuka da cikin gari da sauransu, shine muka fuskance su, shine aka zo aka yi karon barta da su, aka yi harbe harbe tsakanin mu da su, kuma Allah ya tsora mu bisa kansu, amma lalle sun kashe mana matasa.
Rundunar da ke wazar da zaman lafiya a jihar Filato ta yi ƙarin haske kan aukuwar lamarin na baya-bayan nan, inda cikin wata sanarwa da ta fitar ta hannun kakakinta Mejo Samson Nantip ta ce mutane 8 ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin fito na fito tsakanin 'yan bindiga da 'yan ƙungiyar sa kai a ƙaramar hukumar Kanam, amma ba mutane 70 ba kamar yadda wasu kafofin labarai ke bayyanawa. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda Al'umma ke bayyana damuwa kan rahoton hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar wato NHRC, wanda ya nuna cewa an kashe mutane 2,266 a cikin watanni 6 na farkon wannan shekarar, wanda ya zarta jimillar mutuwar da aka samu a shekarar da ta gabata. Daga Maiduguri, Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahoton na hukumar kare haƙƙin bani Adama ta Najeriya ya nuna cewa mutane 2,266 ne suka mutu daga hare-haren 'yan ta'adda da 'yan bindiga da suka kai kan fararen hula da jami'an tsaro a tsagin farko na wannan shekara ta 2025, inda daga ciki mutane 606 suka mutu a watan Yunin da ya gabata, wanda hakan yake zama mafi muni a cikin watanni. Yawancin waɗanda aka hallaka fararen hula ne, sai jami'an tsaro da kuma masu taimakawa jami'an tsaro kamar mafarauta da waɗanda ake kira vigilante, kuma an same su ne yawanci a jihohin arewacin Najeriya. To ko me masana ke cewa kan abin da ya haifar da karuwar har-haren a wannan lokaci? Tambayar da na yi wa Manjo Muhammad Bashir Sha'ibu Galma mai ritaya kenan, wani masanin tsaro a Najeriya.
Ai abin da ya kawo wannan shine sakaci ne, ana siyasa, demokradiyya, kowa abin da yake nema kujerar shi. To su kuma wayannan mutane suna lura da hankulan mahukunta. In sun lura kun rage kaimi a kansu, kun mai da hankali akan wanda, sai su fito suna bada mamaki. To ni kuwa ina son gaya maka wannan abun yana da hannu a ciki. Kuma muna gaya musu in ba da zaman lafiya ba, mulkin ma gaba ɗayan ka zo ka same shi ba za ka yi shi da daɗi ba.
A cewar Farfesa Lawal Jafar Tahir, shehin malami a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, ba su yi mamakin wannan rahoto a wannan lokaci ba.
Gaskiya kowa ya san abin da yake faruwa a yanzu din, saukin da aka samu a shekarar da ta wuce, gaskiya a wannan shekara kuma al'amari ya ƙara taɓarɓarewa, musamman ma in ka duba irin kashe-kashen da ake yi a tsakanin arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma. Dama ai tun farko shine abin da ake faɗa cewa kar a ga kamar yaƙin nan ya tsaya, bai tsaya ba, ya kamata a sake tashi tsaye, kuma ba tashi tsaye ba.
A yankin Arewa maso gabashin Najeriya dai an kai hari inda aka hallaka jami'an tsaro, ciki har da sojoji 17 da membobin Civilian JTF guda 40 da aka kashe sanadiyar hare-haren. Wannan rahoto ya tayar da ƙura a faɗin ƙasar, inda jama'a ke nuna fushi da damuwa kan taɓarɓarewar tsaro da ya sa wasu ke ganin gwamnati ta kasa kare rayuka duk da alkawuran da ta yi. Ga ma abin da Malam Hussaini Garba Sawaba, wani mazaunin Maiduguri fadar gwamnatin jihar Borno, ke cewa.
Hankalinmu ya tashi, muna ganin an samu canjin gwamnati kuma abubuwa za su yi kyau, kuma gashi abubuwa sai sake taɓarɓarewa suke. Da fatan dai wannan ya zama ƙalubale ga hukumomi, ga jami'an tsaron ƙasa. Wannan bayani ya kamata a dube shi da idon basira, a sake ɗaukan sabbin matakai ko sabbin tsare-tsare kan yaƙi da ta'addanci.
Wannan rahoto dai ya sa ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama nuna damuwa, inda suka buƙaci gwamnati ta ɗauki matakai domin kare fararen hula, musamman a yankunan karkara, kamar yadda Comrade Hassan Dahiru, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bani Adama ta CLO a jihar Borno, ya shaida min.
Abu da ya faru a Marte a watan Mai da June, abu da ya faru a Gwoza, abu da ya faru a kan hanyar Damboa da kuma abu da ya faru a kan hanyoyi kamar su Gubio da Magumeri. Kisan ya yi yawa kuma tashe-tashen hankalin ya yi tsamari.
Ya zuwa yanzu dai gwamnati da jami'an tsaron Najeriya ba su kai ga yin martani kan wannan rahoto na hukumar kare haƙƙin bani Adama ba, inda a baya suka sha cewa suna bakin ƙoƙarinsu na ganin sun magance matsalolin tsaron da shine ke haifar da irin waɗannan mace-mace, duk da jama'a sun ce ba su shaida hakan a ƙasa ba. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, ƙarshen jigon wannan yammaci kenan. A ƙasar Chadi, bayan kazamin rikicin da ya gudana a watan Mayun da ya gabata a lardin Logone Occidental tsakanin ƙabilun Ngambaye da Fulani, ɓangarorin biyu sun sanya hannu kan yarjejeniyar sulhu a tsakaninsu. To sai dai ba a bayyana abin da wannan yarjejeniyar ta kunsa ga manema labarai ba. Amma wasu masu ruwa da tsaki a harkar zaman lafiya sun nuna cewar wannan mataki zai kawo ƙarshen zaman doya da manja da mazauna yankin ke yi. Muhammad Awal Balarabe na ɗauki da ƙarin bayani.
Al'ummomin da ke da zama a garuruwan Mandakao da ke lardin Logone Occidental da waɗanda ke zaune a Oregomel na Mayo Kebbi ta yamma sun yi ƙaurin suna a fannin rikice-rikice tsakanin su. Saboda haka ne hukumomin ƙasar Chadi suka yi ruwa da tsaki wajen kawo ƙarshen tsama da ke tsakanin ƙabilun Gambai waɗanda manoma ne da Fulani makiyaya, inda suka shaidar da sa hannu akan yarjejeniyar sulhu da ɓangarorin biyu suka sa hannu a kanta.
Shugaban yankin Mandakao, Barthelemy Bawusai, ya yi maraba da matakin sasanta rikicin, yana mai jaddada mahimmancin bin wannan yarjejeniya sau da kafa.
Il faut que la paix revienne dans le canton. Donc c'est pour cela que
Ya ce dole ne zaman lafiya ya dawo a wannan yanki, don haka ne mutane suka haɗa kai wajen cimma matsaya kafin su rattaba hannu kan yarjejeniyar. Sun yarda cewa zaman lafiya ya dawo a yankin. Ni ma na sanya hannu akan wannan yarjejeniya, amma muna jira mu gani a ƙasa abin da zai faru. Waɗanda suka guje wa matsugunansu za su sa ido su ga ko kwanciyar hankali za ta tabbata, daga bisani ne za su dawo.
Quand même d'abord, ils vont essayer de venir, mais on va attendre un peu voir d'abord.
Barthelemy Baiwasem ya yi amfani da wannan dama wajen ƙarfafa waɗanda suka guje wa tashin hankali da su koma gidajensu, domin a cewarsa tsaro ya fara inganta a wannan yanki na ƙasar Chadi. Dama dai mutane da suka dawo matsugunansu suna sake hijira, amma a yanzu yana roƙonsu da su zauna wuri guda, kada su sake komawa sansanin gudun hijira domin an tabbatar da tsaro. A nasa ɓangaren, a cikin wata sanarwa da ifitar, shugaban tawagar majalisar dattawar ƙasar, Janar Alain Bawon Denande Dionaji, ya buƙaci fadar mulki ta Jamena da abokan hulɗarta da su aiwatar da shirin tallafa waɗanda rikicin ya shafa, yayin da a ɗaya hannun kuma ya yi kira ga al'ummomi daban-daban da su ba da haɗin kai domin kada a sake komawa gidan jiya.
Qu'il me soit permis de lancer un vibrant appel à l'ensemble des communautés vivant dans la province du Logone occidental en particulier et au Tchad en général,
Ya ce ina so in yi kira ga ɗaukacin al'umma, musamman ma waɗanda ke rayuwa a yankin Logon Occidental da ma dai ƙasar Chadi baki ɗaya, da mu ci gaba da haɗa gwiwa don ganin bambancin da ke tsakaninmu ya zama tushen arziki da gina ƙasa cikin yanayi na zaman lafiya a ƙasar Chadi. Ina ƙarfafa wa hukumomi da majalisar lardi da jami'an tsaro na lardin Logon Occidental da kwamitin sa ido da za a kafa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da su ƙara yin taka tsantsan tare da taimaka al'ummar yanki da rikicin ya shafa.
de la province du Logone occidental, le comité de veille qui sera mis en place et les ONG à plus de vigilance et des actions humanitaires pour secourir les populations de cette zone sinistrée.
Rikicin da ya gudana a Mandakao da ke lardin Logon Occidental na ƙasar Chadi ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 100, akasarinsu mata da ƙananan yara.
To an gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoton. Bayan samun lafawar zanga-zanga a birnin Nairobi da kuma wasu sassan ƙasar Kenya a ranar Litinin ɗin da ta gabata, har yanzu harkokin kasuwanci na ci gaba da kasancewa a rufe yayin da hanyoyin zirga-zirga ke zama a toshe. Inda yanzu haka a garin Embu da ke arewa maso gabashin Nairobi masu zanga-zangar sun haɗu karon farko bayan cafke wani ɗan majalisar dokokin ƙasar. Muawiya Abubakar Sadiq na ɗauke da ƙarin bayani.
Fusatattun 'yan ƙasar da ke zanga-zangar, galibinsu matasa, suna ƙwaƙƙona tayoyi ne da jajjefa duwatsu kan tituna tare da kawo tsaiko ga zirga-zirgar ababen hawa a wasu sassan birnin na Embu. Masu zanga-zangar na zargin gwamnatin Kenya da yin karan tsaye ga dimokuraɗiyya, inda suke buƙatar gwamnati ta saki wani ɗan majalisar dokokin ƙasar da aka cafke, wato Gitonga Mukunji. Su dai mahukuntan ƙasar na zargin dan majalisar dokokin ƙasar Mr. Mukunji da tunzura 'yan kasa a kan su yi zanga-zangar tunawa da ranar demokuraɗiyya ta Saba-Saba da kuma batun kisan wata yarinya a ranar Talata a birnin Kiambu, wadda harsashi ya kuskure ya fada mata a lokacin da ake gama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar. Wannan dai ya ƙara fusata masu zanga-zangar, inda suka mamaye titunan birnin suna kiran aiwa iyalan yarinya 'yan shekaru 12 adalci. Isabel Biranda wata jami'a ce a wata cibiyar kula da harkokin zaɓe da shugabanci na gari, ta kuma bayyana yadda take ganin abubuwan da ke wakana a ƙasar ta Kenya.
Citizens are aware of their rights and what their constitution is all about.
Ce 'yan ƙasa suna sane da haƙoƙinsu, abinda kundin tsarin mulki ya ƙunsa, kuma 'yan ƙasa na mayar da martani ne dangane da tsauraran manufofin gwamnati. Abinda 'yan ƙasa ke faɗa a kai shine suna faɗa da batun cin hanci da rashawa, suna faɗa ne da rashin damarmaki na aikin yi da matasa ke fuskanta, ga tsananin tsadar rayuwa da ake fama da shi. Waɗannan su ne abubuwan da suka sanya 'yan Kenya da matasa su fito, ba ma matasa kaɗai ba, gaba ɗaya 'yan ƙasa. Kuma magana ta gaskiya, bai kamata su rasa komai ba, saboda dole ne su fito su mayar da martani akan waɗannan tsauraran manufofi na gwamnati, musamman kisan da 'yan sanda ke yi.
Especially police brutality.
Sama da shekara ɗaya kenan 'yan ƙasar ta Kenya suka shafe suna zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnatin ƙasar, inda ko a ranar 25 ga watan Yunin da ya gabata mutane 19 ne aka kashe yayin da sama da 400 suka jikkata. To amma ana ta'allaka zanga-zangar ta Kenya na da nasaba ne da irin matakan da gwamnatin ƙasar ke ɗauka. Isabel Baranda ta ƙara da cewa:
The government's reaction is very unfortunate because they
Ta ce abun kaito ne a irin martanin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka ga masu zanga-zangar. Hakika gwamnati bata ji daɗi ba, sannan ta fito da wasu manufofi waɗanda cikin